Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Assalamu alaikum. Subhanallahi. Habiba, kun dawo?
Mun dawo, Sara.
Ya mai jikin?
Alhamdulillah.
Kash. Sannu. Hajara. Allah sarki Hajara, sannu kin ji? Ya jikin naki?
Da sauƙi.
Allah ba da lafiya. Sannu Habiba.
Yau.
Sannu da ƙoƙari. Ai ina shirye-shirye zan zo in same ku a asibitin, sai gashi ku kuma kun dawo.
Haka ne.
Ƙara mata lafiya.
Amin.
Sannu. Allah sarki Hajara, sannu kin ji? Kaga ƴar gatan babanta. Da baki lafiya. Wani irin rayuwa ce wannan? Ana cikin farin ciki kuma na abu daban ya taso ne Allah na. Allah kai mana maganin abin nan.
Amin ya Allah. Ai ta Allah ita ce gaskiya.
Ayyo Allah. Sannu Hajiya Habiba.
Sannan ki, Sara.
Hajara, ko da ɗan ka miki shayi ne?
Na gode.
Sannu kin ji? Allah ya sawaƙe. Rayuwa kenan.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Ranka ya daɗe, barka da zuwa.
Barka ne.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duniya mai yayi. Ana zuwa a mota, amma yau ga sha kafa aka zo. Tab.
Assalamu alaikum. Sannin ka da aiki. Ranka ya daɗe, sannin ka. Ina kwana?
Lafiya.
Kaga Iro, na sha amsa tambayar nan taka game da wannan lamarin daga bakin Aliyu da Solari, amma har yanzu ba su samu amsan tambayar nan tasu ba.
Ranke daɗe, ni kaina da kika tabbatar min da wai an yi gwajin jinin nan na DNA, Aliyu jinin Matawalle ne. Ranke daɗe, abin ya ban mamaki, ya ɗaure min kai. Anya kuwa ranke daɗe ba za a yi binciken harkar nan ba?
Yau za ku ji amsan tambayoyinku.
To, Allah ya ƙara lafiya. Yanzu ina Aliyu suke da shi da Solari, ranke daɗe?
Suna kan hanya suna zuwa. Na ce musu mu haɗu da su a nan.
To, ranke daɗe, Allah ya kawo su lafiya.
Amin.
Kai.
Ranka ya daɗe. San da zuwa, ranka ya daɗe.
Samira Illele? Ina ta kiran wayarki a kashe.
Wallahi ranka ya daɗe, wayar ta ce ba caji, ba mu kwana da wuta ba.
To babu damuwa, Samira.
San da zuwa, ranka ya daɗe.
Sannu Samira. Mu je ofis.
To ranka ya daɗe.
Sani da zuwa, ranka ya daɗe.
Ashe dai mun zo.
Samira, kuka bar fayil ɗin duk suka yi ƙura haka?
Ranka ya daɗe, ai da baka nan ba a ɗauko su saboda kan wata takardar ta ɓata.
Da kyau, aikin ki yana kyau, Samira. Samira.
Na'am.
Bayan bana nan, na tabbata abubuwa da yawa sun faru a cikin wannan ma'aikatar. Menene da menene ya faru a cikin ma'aikatan nan bayan bana nan?
Ai ranka ya daɗe, babu wani abin da ya faru bayan jimami da aka dinga yi. Jimami kowa ya dinga yi na rashin ka.
Zubaida. To abokin ƙaryarki ya riga ya mutu. Ƙarya take yi. Da baka nan komai da ka sani na ma'aikatan nan an tattare shi yana ofis ɗin Umar Hashim. Ranka ya daɗe, ka gani kuma ba shiri yake da kai ba, don haka ni ma ba shiri nake da shi ba.
Gaskiya ne.
Don haka ba mu san komai ba. Ranka ya daɗe, ni kaɗai ce a cikin ma'aikatan nan nake jimamin rashin ka, ranka ya daɗe. Hatta da abincin da ake raba a cikin ma'aikata, ranka ya daɗe, wallahi ba sa bani. Sai dai in zo da abinci na in zauna a ci a nan, ranka ya daɗe. Hatta da sallah a ofis ɗin nan nake yi, ni kaɗai na zama saniyar ware. Ba na mu'amala da kowa, babu wanda yake mu'amala da ni. Abin da babu daɗi, ranka ya daɗe.
Ya isa, ya isa Samira. Ki kwantar da hankalinki. Ba dai na dawo ba? Dole komai ya zo ƙarshe a cikin wannan ma'aikatar.
Lokacin da Dr. Suleiman ya tabbatar min ba zai min wannan aikin ba, sai wancan maganan ta faɗo min a raina. Na yi amfani da ita, na jefa masa wannan tayin. Yi wa kansa farashi, a nawa zai min wannan kwangilan?
Hajiya, aikin nan ba zai yiwu ba.
Dr. Suleiman, me yasa ka ce wannan aikin ba zai yiwu ba?
Kusanci na da shi, kusanci ne mafi kusa-kusa. Tare muka taso tun daga yarinta, muna faɗi tashi har kawo yau.
Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne naku na yau da kullum wanda kuka fi sani da Umar Abdullahi, shugaban cibiyar magani na Darun Ni'ima. Darun Ni'ima ta sake zuwa muku da ingantattun magungunan da ta shafi rayuwarku na yau da kullum. Ina masu fama da matsalar sanyin infection ko zubar da farin ruwa. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta, saurin inzali tare da kankancewar gaba ko kuma ƙarancin sha'awa. Ina masu aikata istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata. Hakan yana haifar da matsalar rashin haihuwa tare da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon ulcer, ciwon koda tare da ciwon hanta wato hepatitis B, types A, types B, type C. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV. Mun ba da magani an warke duka daga cutan insha Allah. Ina waɗanda suke fama da matsalar ciwon mara tare da rikicewar al'ada. Da ma dukkanin cututtukan da suka shafi jikin ɗan adam muna ba da magungunan su insha Allah. Za ku same mu a babban headquarter mu da ke Maiduguri, Borno State, Lagos Street, kusa da NUJ Junction, Maikale Shopping Complex, saman Beni, shago mai namba 4. Sannan a jihar Kano za ku same mu a Gwammaja kusa da junction na Aljazira, tagwayen gida, Amfani Plaza, saman Beni, shago mai namba B11. Muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani za ku iya kiran mu a waɗannan nambobinmu kamar haka. Za ku iya ɗaukar nambobinmu kai tsaye ta WhatsApp ku muna magana. Darun Ni'ima ta shirya saf tana marhaba da zuwanku.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah,
mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya ganna magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka insha Allah in dai na iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sannu. A'a, sannu, sannu. Sannu, Allah sauke.
Yaya haka? Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Nambar waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa?
Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe.
Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah, eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Ga muna a Humanity Center for Natural Medicine and Research. Center da ta ƙure gurin binciko cututtukan da ke damun al'umma da kuma samar masu da maganinsa.
Wannan santa tana ba da magunguna kamar haka: hawan jini, shuga, olsa, kansa, hanta, asma, sikila, da kuma uric acid, ciwo mai kumbura ƙafa.
Yau muna tare da shugaban cibiyar, Dr. Adamu Salisu Hassan. To, Dakta, al'umma suna sauraron ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhum. To, kamar kullum muna bayani ne dangane da abin da ya shafi cututtuka irin su cutar basir. Basir akwai mai tsiro, akwai basir mai saka fitar baya, akwai basir mai saka ƙugin ciki. To shi mai sa fitar baya yana da wahalar magani, a jima ana magani bai warke ba. Wannan yana nuna cewa akwai yiwuwar sabara ta shiga. Sannan farin sanyi da baƙin sanyi, kamar yadda aka sani, wato suna farawa daga alamomi irin na zubar da farin ruwa da sa ƙaiƙayi. Wani lokaci duk jikin mutum yakan ɗauki ƙaiƙayi, kamar irin sanyin nan da ake cewa staphylococcus, kamar irin su jan sanyi yana sa wato lalacewar al'aura ta ɗa namiji, ko ya hana jinsin mace da namiji gaba ɗaya haihuwa. Sai warin baki, wannan gagarumar matsala ce, za ka ji wa bakinka yana wari, yakan faru sakamakon cututtuka kamar matsalar da ta shafi istimna'i, wani ciwo ne wanda yake sa yawan mantuwa. Sannan akwai abin da ake cewa depression, damuwa ce wadda take kama zuciya, ya zamto cewa ta haddasa ciwon kai da ciwon gangar jiki baki ɗaya. Akwai lalacewar mazakutar gaba ɗaya, akwai infection, duka masturbation ɗin nan yana haddasa waɗannan abubuwa. Wannan santa tamu tana maraba da zuwan kowa da kowa.
Kuma ana samun mu a kowace rana.
Za ku iya samun mu a cikin garin Kano, tsakanin firamare na Goron Dutse da ofishin ɗan sanda Bala. A saman bene ɓangaren arewa muna duban kudu, opposite Ababu mai kayan sauti.
Dr. Suleiman.
Na'am Hajiya.
A yanda Allah ya baka tarin ilimi da nasibi ta fannin likitoci, ya kamata a ce a yanzu ka baka a rayuwarka ta kowane fanni. Me yasa kake gudun daman da za ta mai da kai amshakin attajiri? Ka buɗe asibiti na kanka kuma ka gina gida mai kyau. Makarantar yaranka da suke zuwa, ka sauya musu mafi tsada a garin nan. Baiwa da Allah ya maka a kan likitanci ta ƙara fitowa ƙarara.
Hajiya, ko kalma ɗaya daga cikin magana ki ban fahimci inda magana ki ta dosa ba.
Zuciyarsa ta yi rawa. Na kwaɗaita masa a yanda rayuwarsa za ta rikice lokaci ɗaya ta koma sabuwa fil abin sha'awa. Amma duk da haka sai da muka kai ruwa rana. Likita, ni Hajiya Sara a shirye nake na mallaka maka wa'annan kuɗaɗen. Ka je ka yi dukkan wani abubuwan da na lissafa maka. Ka faɗi farashinka, naira miliyan nawa zan baka domin ka min wannan aikin da na zo maka da shi. Sannan na yi nasara ya amince sai mun wannan aikin. Nan take na tura masa kuɗin da na masa alƙawari zan bashi. Nan take ya ga alert.
Allah ya taimake ki. Ranke daɗe, ke kanki kwakwalwarki ba ƙaramin kawo wuta take ba ranke daɗe. Wallahi Allah.
Iro, kowa jarumi ne zai iya cire a kansa kitse a wuta a lokacin da yake fatan babban burinsa zai cika.
Wato ranki ya daɗe, ni ma akwai abin da ban gane ba game da maganganun da kuka yi da Dr. Suleiman. Na rasa shi da mai girma Matawalle akwai halaƙa ne ko kuwa?
Wallahi ni ma tambayar da nake jira na yake na ranke daɗe.
Fa zalika ni ma haka ranke daɗe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An kai daɗe, dakta fa?
Baya da lafiya?
Eh, lafiya. Dr. Jamil ne ya ce na kawo masa wannan.
Okay.
Sai an jima.
Sai an jima. Hello Hajjaju.
Ya sanar da ni cewa ya samo sakamakon gwajin da aka yi wa Aliyu. Kuma tabbas Gwajin ya nuna Aliyu ba jinin Matawalle ba ne. Amma tun da result ɗin ya zo hannunsa, dama ta samu, yanzu zai yi aikinsa. Bayan mintuna 30, Dr. Suleiman ya kira ni, ya ce min ya kammala aikin. A yanzu ba da wata fargaba, amma hankalina ya kasa kwanciya. Sai da na buƙaci ya yi screenshot ɗin result ɗin ya turo min na gani. Sannan na ja bakina na yi gum, na kau da kaina. Na daina shiga zancen kowa don na ba da ƙafa a cikin gida.
Ranke daɗe, kin kira ni a waya. Kin ce in faɗa miki ina ina dan za ki zo ki nemi mafita a gare ni. Kaina ya kulle, ranke daɗe, da Matawalle ya ce za a je a yi gwajin jini. Ni ba hankali na ya tayi sosai, kaina ya kulle, ranke daɗe.
Idan za ka iya tunawa, sanda ka ce min kanka ya kulle, na baza tunanina a duniya na nemo mafita. Amma ban nuna maka na samu mafitan ba ko? Duk wata ƙofa da za ta bayyana mana sirrinmu, muna da tarin mukullan da za mu karkame ta.
Ranke daɗe, yanzu hankali na ya fara kwanciya. Allah ya ƙara lafiya. Cap! Kai Aliyu, to sai a nutsu.
Nazar.
Malam Audu.
Yanzu zira ido za ka yi Malam Umar Hashim ya ci gaba da samun nasara a kanmu?
Malam Audu kenan. Ba zira ido ne ba. Akwai kwanton ɓaunar da nake yi. Ka san shi yaƙi ɗan zamba ne.
Shegen kaya. Wato akwai wani ƙulle-ƙulle kenan da kake yi.
Malam Audu kenan. Ka ɗauki haske yanzu.
A sosai kuwa, sosai wallahi. Wallahi na da
Kai Nazir. Ka bi duniya a sannu. Baka fi ƙarfin duniya ba, amma duniya ta fi ƙarfin kowa. Kana namiji, yayan wata ne, kuma ƙanan wata ne, wata rana kuma uban wata ne kai. Amma kana ta so sai ka cutar da baiwa Allah Karima. Me kake nufi? Kana nema ka lalata mata rayuwar aure. Kai yanzu idan ƙanwa ce aka yi wa haka, zaka ji daɗi? Ko kuma a ce 'yar da ka haifa aka yi wa haka, ya zaka ji cikin ranka? To ka sani, duk wani ƙulle-ƙulle da kake yi, ina sani, zan kuma sanar da shi in har baka sauya wannan gurɓataccen tunanin naka ba.
Gaskiya ne Zainab. Faɗa musu, ki ƙara faɗa musu. Baka kyauta ba Nazar, kuma duk abubuwan da kake kullawa kake aikatawa a cikin wannan ma'aikatar muna sani. Don haka ina son ka sani, idan har saƙon Zainab bai kai inda take son ya kai ba, to ni Malam Sale zan shige gaba har sai saƙon ya dangana inda ya kamata ya dangana. Kuma idan har ya dangana, abincinka ya ƙare a cikin wannan ma'aikatar.
Malam Sale, wai me yake faruwa a cikin ma'aikatan nan? Ni din na kasa fahimtar maganar nan taku kai da Zainab.
Dakata Malam Audu, babu abin da zaka faɗa mana jika. Don haka babu abin da zan yadda da zaka faɗa. Saboda duk abin da Nazir yake aikatawa a cikin wannan ma'aikatar, bakin ku ɗaya, tare kuke aikata shi, ka san komai. Nazir, duk irin cin amanar da kake yi da yankan bayan da kake yi wa Umar Hashim a cikin ma'aikatar nan, wallahi ya zo ƙarshe. Don haka ni zan dangana ga mai girma Matawalle, zan faɗa masa duk abubuwan da kake aikatawa da irin yadda kake ɗaukewa mata ma'aikata hankali a cikin wannan ma'aikatar, kake hana su aiki. Idan na faɗa masa, kai ka san cewa takardar kora ce zan karɓo daga hannun mai girma Matawalle na kawo maka ita har cikin ofis. Don haka, take note.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
Assalamu alaikum. Sunana Gambo, mai laƙabin ɗan Borno, mazaunin garin Karmami, Gabasawa Local Government. Ni ne wannan magana, mazaunin kuma jihar Kano, garin zaɓaɓɓen gwamna na, wato Abba Kabir Yusuf. Ina ƙaro miƙo gaisuwa a gare shi. Allah shi ne abin nufi da buƙata. Sannan shi ya yarda wannan magani da nake sharhinsa na HIV yake yin aiki a jikin duk wanda ya karɓe shi. Jama'a da dama mamaki suke yi idan suka ga gani ɗan yaro kuma ina yaɗa wannan shahararren magani na HIV. Maganin gadon gado ne a tare da ni. Sannan wasu sai su yi ta mamaki idan suka je wani guri suka karɓi wannan maganin cuta na ƙanjamau suka sha bai musu amfani ba. Kuma in suka dawo wannan cibiya ta Almubaraka suka karɓa ya musu, abin ya ba su mamaki. Yadda ce ta Ubangiji, ba fa yin kanmu ba ne ba. Maganin HIV, wato maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Allah ya halicce shi kala daban-daban. Akwai tsirrai, akwai saƙe-saƙe, akwai saiwoyi. Amma Allah duk a cikin waɗannan bai halicci baƙi ba kamar wannan. Duk inda mutum ya ga baƙi a ɓangaren maganin HIV, sam-sam ba shi ba ne ba, ko kuma in an ziyarce mu nan ma za a iya sanin kalarsa da kuma ɗanɗanonsa. In dai mai larurar HIV muka ba shi magani a ƙarƙashin cibiyar Almubaraka, ko ta gadon gado ce, da yardar Allah cutar ƙonewa take ta zama tarihi. Wannan Allah ya halicce shi da jini AS, wato mai cutar sikila. Idan ya sha wannan maganin, Allah cikin ikonsa cikin ƙanƙanin lokaci jininsa yake komawa AA. Idan aka ce mutum ya kamu da cutar sikila, namiji ko mace, yaro ko babba, zai iya amfani da shi. Yarinya ƙarama kamar wannan za ta iya amfani da maganin. Sannan maganin yana da daɗin sha kamar zuma, baya hana kowanne mutum ya amfani da shi domin baya tayarwa da mai shansa hankali. Malama Maryam, ko za ki ji ya ɗanɗanonsa yake?
To malam, ni da ba ciwon gado ne ba, ka ce ɗanɗana in ji?
Ƙwarai da gaske.
Kai kai. Malam Gambo, ka ji ɗanɗanon maganin nan ko yadda yake? Ba wani bauri, ba ɗaci, kamar zuma.
Wannan kaɗan daga cikin ɗanɗanonsa kenan.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya, muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno?
Muna a Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam.
A Abuja kuma muna Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum? Muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada maganin istimna'i, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa, cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa, wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince a bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV a ba da rabin kuɗi. Idan an sha an warke, sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa. Wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewar al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano, kan titin Zoo Road, kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza, daidai gidan man Ada, kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai, kwana 7, sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction, Bardewe, AU Faruk Boutique, saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi, yamma da masallacin Jingile, Benen Janu, Farmasir Gobir, saman Bene.
Mutum ne azzalumi wanda yake toye hakkin marayu, kuma yana da sa hannu daga cikin manya-manyan mutane da suke cikin gwamnati.
Ta wannan hanyar shine za mu karɓo wa marayun da ya zalunta haƙƙinsu da kuma ni kaina.
Look, look, saurara, saurara. Ai abin da ya dace kawai.
Na riga na yi rantsuwa akan zan aikata gaskiya, babu kuma wanda ya isa ya hana na aikata ta.
Subhanallah. Zuciya da ruhi ne kadai suke iya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Haka zalika ilimin kimiyya shi yake ba ɗan adam dama ya faɗaɗa kuma ya zurfafa bincikensa. Bincike!
Ungo wannan kama, a je duk abin da ya kamata a aikata. In ta kama kisa ne, ai kawai umarni na ne.
Wa za a kashe maka?
Wari, shut up! Ina magana kina magana.
Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan zalunci ne, saboda haka ban yarda da wannan tsarin ba.
Ya kamata a sa a yi bincike. Amma bincike ba zai yiwu ba sai ka zo mana
Da bayanai kamar haka.
Kamfanin Sai Na Dawo Film Production suka ɗauki nan muku wannan ƙaton shirin mai suna Bincike.
Kina ganin wayannan mutanen za su iya daina irin wayannan alƙalolin kuwa?
Ba a wasa fa da kuɗi masu yawa irin wa'annan ba. In kuɗi suka zamto masu nauyi ne, ba a wasa da su.
Sun tara dukiyan haram sai ka ce ba za su mutu.
Bari in gaya miki, wallahi kada ki kuskura maganan nan shiru da bakinki.
I have to.
Za ta iya sanar da wannan yaron wani sirrin.
Wa za ta haɗa gaba da shi ko kuma wane ne wanda zai sa a kashe ta?
Yaushe kika fara karya min doka?
A'a, hatta gwamnati ma bai batta ba.
Bincike! Ɗaukar nauyin shirin Alhaji Abdulrahman Sai Na Dawo, mashirin shirin Ibrahim Sai Na Dawo.
Ka fiye rashin yadda da gaskiya. Kawai ka bani jawabi, zan yi maka aikinka.
Ah! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kadda alamin sace min yarinya in yi garkuwa da ita.
The case is closed.
Ba da umarni Sultan Abdulrazak.
Dabu! Dabu!
Ni ne maka. Buɗe mana magabus ɗin nan ce maka.
Duk lokacin da kaga damusa ta yi kwanto, to ka kiyaye abin da za ta kama.
Sai ka yi nadamar shigan ka cikin wurin.
Bincike! Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗin mai suna Sai Na Dawo TV, a nan ne kadai wannan shirin zai fara zuwa muku. Bincike!
A wani ne wani mutum ya zo yana wani gungun.
Ya isa Samira, share hawayenki. Duk wanda ya ci tuwo da mu, miya ya sha. Sannan kuma kowa ya mun kankara, ni kuma sai na yi masa na itace. Jibrin ne fa, ba dai na dawo ba? Dole zan daidaita komai kamar yadda nake so. Wani ma yayi rawa bare dan makaɗi, Samira? Ke da kike da ni? Ai kin gama kuka, kin gama takaici a cikin wannan ma'aikatar. Sai dai kuna daina numfashi. San bai kamata ki dinga kuka a gaban lusarayen mutane ba. Bai kamata su ga hawayenki ba. Samira, share hawayenki.
Ranka ya daɗe. Albashi ma fa sai 5 ga wata ko 10 ga wata sannan ake bani, kuma ni ne kaɗai ake warewa ake wa haka.
To, ba kasa da ke bare ki ɗauki babban kashi. Yar iya, ba a tambaye ki ba. Kar ki sake na ƙara jin bakin ki. Ki shiru!
Zainab.
Na'am Malam Sale.
Abin da nake so da ke shine ki yi haƙuri, ki ajiye maganar nan, ki rabu da Nazar. Ai in kika lura yanzu iya jan kunnen da muka masa ya isa, saboda ya riga ya tsorata ya firgice, idan ransa ya dubu wallahi yanzu hankalinsa ya tashi. Don haka Umar Hashim ma kada ki faɗa mashi, ki yi haƙuri.
To shikenan Malam Sale. Dama mun yi masa haka ne saboda hankalin shi ya dawo jikin shi. Yana ta aikata abin da ya ga dama a cikin ma'aikatan nan. Gani yake kamar duk kullalle da suke kulla da wannan katon mai bashi shawara. Gani yake ba wanda ya san abin da suke ciki. To yanzu tunda mun faɗa mashi hakan, ai hankalin shi ya tashi.
Gaskiya ne.
Insha Allah Malam Sale, na yi maka alƙawari ba zan gaya Malam Umar Hashim ba.
To alhamdulillah, yanzu shi Nazar mu dan bashi lokaci kalilan. Idan muka ga ya daina abubuwan da yake yayi hankali, to sai mu ƙyale shi. Idan kuma muka ga bai yi hankali ba ya ci gaba daga inda ya tsaya, to sai mu kai maganar inda za a ɗauki mataki.
To shikenan Malam Sale, hakan ma yayi.
Yanzu ki shiga ofis, ni ma bara na shiga ofis.
To shikenan, nagode.
To ba damuwa.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya tilasirin.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ke Zainab, burinki na zo. Na zo in ja maki kunne ne. Kar ki ƙara shiga harkata. Ni ba sa'an ki ba ne. Ni ba daidai da ki ba ne. Na wuce ajinki. Wallahi in kika sake ma abin da ke man ɗazu, na rantse da Allah a wannan ma'aikatar sai kin gane kwaranki. Na fi ƙarfin ki. Ni za ki gaya magana a cikin wannan ma'aikatar? Na sama da ke ma sun buga da ni sun bani. Wannan shine last warning. Idan kina saka ma kowa ido, to banda ni, ni na fi ƙarfin ki a cikin wannan ma'aikatar. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Shiga taitayinki.
Da ya halakka yi.
Zainab, wallahi kin yi mutukar burgen da baki kula shi ba.
Hawwa'u kenan. Ai da wannan kwakwazon da ya zo yana yi da haushin kare, ni duk ɗaya suke a wajena.
Gaskiya ne.
Kawai daga kayi abu an faɗa maka gaskiya shine sai ka ce an sanya maka ido. Me abin sa ido daga ciki?
Wallahi kuwa.
Da na niyya in fita batunsa in ƙyale sa, amma wallahi tun da ya zo ma wannan kwakwazon ku, wallahi sai na kai abin inda bai yi tunanin zai je ba.
A'a Zainab, ki yi haƙuri, ki bar shi da Allah kawai.
Ke dai ki ga mutum kawai, Hawwa'u.
Haka ne, Allah ya sa mu dace.
Amin da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam Audu.
Amma Sale.
Ita rayuwa ta duniya, ala kulli halin Allah ya haɗa ka zamantakewa da al'umma. A cikin al'umman nan sai ka ga wani yana nema ya bauɗe, yana aikata wasu abubuwa wanda ba su dace ba. To abu na farko da ya kamata kai shine kai ƙoƙarin dawo da shi kan turba ta gaskiya, wadda idan ya hau wannan turbar zai tsira.
Haka ne, gaskiya ne.
Malam Audu, a cikin ma'aikatan nan ka fi kowa kusanci da Nazar.
Wannan ya gaskiya ne, gaskiya ne, haka ne.
To abin da nake so da kai shine kake faɗa masa gaskiya.
An ƙya gaya man gaskiyar, Malam Sani. Ina ruwanka? Kawai da ka zo muna ka tadda muna magana ni da Malam Audu sai ka juya mana magana. Ina ruwanka kai gaskiya gare ka, wata gaskiya gare ka zaka ce a riƙa gaya man gaskiya? Ina ruwanka da ni a cikin ma'aikatan nan duk ka saman ido?
Haba Nazir, ni fa ina ƙoƙarin in faɗa maka gaskiya ne ba.
Ba wata gaskiya da kake gaya wa Malam Sani. Wannan ce gaskiya? Ina ruwanka da ni? Malam Audu ya zo ya tadda muna magana, kawai ka zo kana ce sai wata manganu kake har kana cewa zaka sa a kore ni daga ma'aikatan nan. To a kore ni mana sai ni. Ku kuka dogara da ma'aikatan nan kaɗai, an kore ni ina da wani abu da zan je in yi, Malam Sani.
Nazir, duk abubuwan da kake yi kake aikatawa mun sani. Kuma ni abin da nake son na nuna maka cewa shine ita rayuwa ta duniya ba za a taɓa cewa gaskiyar mutum ta ƙare ba. Wallahi sai dai a ce ƙaryar wane ta ƙare.
To Malam Sale, ba ruwanka cikin lamari na a wannan ma'aikatar da kai da wannan yarinya mai dogon baki. Na rantse da Allah sai na yi maganin ta ita ba ruwanku da ni. Ku saman ido a ma'aikatan nan. Ma'aikata ne ku, an kawo ku aiki, ni ma ma'aikaci ne, ba zaman wani nake yi ba. Ba na tsoron a kore ni wallahi, Malam Sale.
Shikenan, amma dai ni in dai har na ga barna wallahi sai na yi magana akan ta, saboda mu gyara muke son a yi a koda yaushe, ba barna ba.
To sai dai ka gaya ma wani, Malam Sale, amma ba ni ba. Baka da wata gaskiya da za ka gaya ma.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ku duk ku yi ƙoƙari ku sauri da Allah. Kuna ƙoƙari amma yau ƙoƙarin naku ya gaza. Ko ba ku ganin hadari ne? Ko kuke ruwa ya sako mana, kuma barna zai mana. A sauri, a sauri, a sauri, a sauri. Na ɗaya bakin buhun, na ɗaya, na ɗaya, na ɗaya. Na ɗaya.
Wani ba zai kuka ba.
Yawwa.
Ita izar zo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umar Hashim ya ce ka je. Abin da kunnen ka ya ji shi na gaya maka. Mai girma Matawalle ya ce ka halarci ofis ɗin Hajiya Nafisa yanzu.
Malam, to ai ba ni aka fara zaman ba. Ta yaya za ka ce dole sai na je?
Ok. To a je a gaya masa cewar ba za ka zo ba kenan ko?
A'a. Ko kai me yasa kake so ka dinga zabura ni ne? Ka je ka faɗa masa ɗin.
Haka ce?
Na ji, je ka.
Ni ba zan sa hannu ba. Kaga, idan za ka bar mun su ka bar mun, idan kuma za ka koma da su ne ka koma da su.
Kai da za a ba wa kyautar naira miliyan 5. Har tsoron sa hannun me kake haka?
Kai! Ko kun ji, wai Umar Hashim ya ce ka ji.
To me a ciki? Ranka ya daɗe, ka je mana. Ai na san duk abin da zai je yayi, daidai kake da shi. Kai ne fa ranka ya daɗe. Ba na jin ka. Kawai ka je.
Allah ko Samira?
Ƙwarai kuwa. Sai ka dawo ranka ya daɗe.
Na gode yar albarka.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke bada a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani, suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke bada a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya. Dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum. Ni ake kira Gambo Karmami, Gabasawa Local Government, Jihar Kano. Rahama ta Ubangiji ce ta sa har aka gadar mana da wannan magani na HIV. Maganin HIV da nake harhinsa a halin yanzu, wasu tuntuni sun san amfaninsa, amma daga cikin masu maganin HIV akwai 'yan magani, akwai masu magani. Daga cikin 'yan maganin ne wasu sukan ƙayyade takaitaccen lokaci wannan mai cutar zai sha ya rabu da ita. Idan mutum ya sha maganin HIV ƙasa da kwana 90 bai isa ya warke ba. Har ma wasu sukan amfani da wannan chemical ɗin ne wajen baiwa mai cutar, suna cewa ya sha shi. Amfanin chemical ɗin a jikin jinin mai cutar HIV, lokacin da suka ƙayyade masa takaitaccen, shi kuma mai cutar yakan sa sauri da hanzari wajen ganin ya warke da wuri. Wasu suna amfani da na ruwansa kamar wannan, wasu kuma da na garinsa suke amfani suna baiwa mai cutar. To shi chemical ɗin amfaninsa yana gurɓata mutum jini ne. In har ya gama shan maganin, in ya je asibiti aka auna a ranar ba za a ga cutar ba. Bayan kwana 2 in ya koma ya sake auna sai ya ganta. To duka namu ba irinsa ba ne ba. Cibiyar Al-Mubaraka in har ta ba da maganin HIV muna da garantinsa. Har mutum ya ƙari rayuwarsa ba zai ƙara ganin cutar HIV a jikinsa ba. Yadda Allah ya lamunce wannan maganin yake aiki a jikin jinin mai cutar sikila, yaro ko babba ko ma'aurata guda biyu, duk daɗewar cutar sikila a jikin mai ita, idan mai cutar sikila sha shi zai sha mamaki. Magani ne wanda yake ƙone cutar sikila cikin hanzari daga jikin mai ita, kuma ga daɗin sha, abin da ya ba a cewa komai. Malama Minal, sha ki ji a ɗanɗanonsa yake.
Malam, ni da ba ni da cutar sikila na sha magani?
Ƙwarai da gaske. Ɗanɗanonsa ko yaya yake?
Malam, wannan magani haka ba ɗaci ba bauri kamar zuma?
Wannan sai mai cutar ya yi amfani da shi ma ya ratsa ɓargonsa da jininsa, ya kori cutar da gaggawa zai yi mamaki. Kaɗan daga aikinsa. Yaro ƙarami na goye zai iya shansa, haka duk girman mutum mai cutar sikila zai iya amfani da shi. Da shi da na wannan jarka duk ɗaya ne. Naira 5,000 ne kacal abin sadakarsa.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya, muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno?
Muna a Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata. A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki, muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, dan samun data. Ina so.
Wallahi yanzu ba mu sai da data. Wallahi ba data.
Na rantse da Allah, mugun ƙarfi gare ta datan nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ya jama'a?
Lafiya lau.
Ya harkoki?
Barka dai.
Da Allah malam, ko akwai shagon sayar da data mafi kusa a nan?
Kai. Wai ba kan labarin Raudat Data?
A ban da labarin Raudat Data.
Gara ba sa ka wuce ka. Yanzu abu mafi sauƙi, idan kana da ragowar data, ka shiga website ɗinsu raudatdata.com.ng. Za ka yi siyan data, kai ba ma iya data kaɗai ba, duk abin da suke sai da za ka yi gani a ciki.
Ok, to na gode kuwa. Ai ko ba zan rasa ragowar datan da zan duba website ɗinsu don siyan datan nan ba. Insha Allah.
Madalla, yawa.
Raudar Data, da ita nake amfani nake more rayuwata.
Da Raudar Data ne nake iya siyan katin DSTV na nake more rayuwata.
Ban taɓa amfani da data mai inganci ba kamar ta Raudat Data.
Sauƙin rayuwa sai Raudat Data. Za ku iya samun MTN 1 gig 218, Airtel 218, sa'annan Glo 230, sannan 9 Mobile za ku iya samun 170 1 gig. Sa'annan za ku iya siyan kowace manhaja ta ɓangaren network a Raudat Data, kamar irin su data, Kati, sannan za ka iya recharging GoTV ko kuma DSTV, kai har da NEPA bill da sauran dukkanin abin da ka sani ana amfani da shi na yanar gizo. Raudat Data.
Ina 'yan kasuwa masu sari, kuma kar ku bari a barku a baya.